Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Mafi munin kuskuren da za ku iya yi shi ne ku fara ƙoƙarin canza kanku ba tare da neman taimakon Allah ba. Alherinsa ne, ikonsa ne ke canza mu, ba za mu iya yin shi don son ranmu kaɗai ba. To ina godiya domin kasancewa tare da ni yau a jin daɗin rayuwa kowace rana inda zan yaɗa maganar Allah da ku. Kuma na gaskanta akwai iko a ciki da zai canza rayuwarmu. Yau ina son in yi magana akan kan maganar wa'azin shine zan jira har yaushe kafin in canza. Kun san da cewa kowane a cikinku bayan kun karɓi Kristi a matsayin mai cetonku, za ku fara lura da abubuwa game da kanku waɗanda ba su nan daidai da maganar Allah ba. Ɗaya daga cikin aikin da Ruhu Mai Tsarki wadda yake zuwa ya dawama a cikinmu bayan mun karɓi Kristi shine ya faɗakar da mu akan zunubanmu. Kuma abu mai kyau ne, ba mummunar abu ba ne ba, domin nufinsa ya sa ka jin ba daɗi ba ne. Yana nufin ya nuna maka yadda kake a kwatance da yadda ya kamata kake. Ba wanda ya karɓi Kristi, dole ne za ka so ka ga ka canza. Idan kana ganin an sake haifar ka kuma ba ka da wani buri ko kaɗan ka ga ka canza ko ka gyaru ko kuma ka yi kama da Yesu, to kana buƙatar ka koma baya ka kuma tambayi kanka ko da gaske ne ka karɓi Yesu. Amma ina gani sau da yawa, maimakon canjin kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya faɗa, ya kamata mun canza zuwa kamanin Kristi. Ina gani a yawancin lokaci idan muna tunanin canzawa, muna dai son mun ga mun kai daga wani wuri zuwa wani wuri daban nan da nan. Ba ni da haƙuri, na yi addu'a gobe ina da haƙuri. Amma mutane biyu ne kawai a cikin Littafi Mai Tsarki da suka canza mahallinsu nan da nan. Na ɗaya shine Anuhu, na biyu kuma Iliya. An ɗauki Iliya a karusar wuta, Anuhu kuma kawai an ce ba a ƙara ganin su ba domin ya yi tafiya da Allah. Sauranmu kuma dole mu bi ta hanyoyin da za su canza mu, kuma yana ɗaukan lokaci. Abin babu sauƙi, a wasu lokuta yakan yi zafi. Muna da kalmar Allah, kuma a yayin da muke duba kalmar Allah, Littafi Mai Tsarki ce kamar kallon cikin madubi ne. Kuma muna gani a cikin nan hoton Kristi yadda Kristi yake. Kuma shi ne asalin abin da ke shar'anta mu, to ba na nan yadda Allah yake son in kasance. Yanzu Kolosiya Sura 1 aya 13 ya ce, ya tsamo mu daga mulkin duhu, ya maishe mu ga mulkin ƙaunataccen ɗansa. Don haka, to an maishe mu daga mulkin duhu zuwa mulkin haske, kuma wannan na faruwa nan da nan idan an sake haihuwarku. Kuna rayuwa cikin duhu, sa'an nan nan da nan kun hangi haske. Za ku fara ganin abubuwan da ba ku gani a baya ba, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da za ku fara gani su ne ɓangarorin da kuke buƙatar ku canza. Duk da haka, mafi munin kuskuren da za ku iya yi shi ne ku fara ƙoƙarin canza kanku ba tare da neman taimakon Allah ba. Alherinsa ne, ikonsa ne ke canza mu, ba za mu iya yin shi don son ranmu kaɗai ba. Ba dai ina cewa babu abin da muke yi ba ne fa, amma abin shi ne ba za ka iya yin duk abin da kana gani ya kamata ka yi domin ka canza kanka ba. Dole ne ka ji daga wurin Allah, ka jira shi, ka ji daga wurinsa. Kuma idan ya nuna maka wani abin da za ka yi, to ka yi shi, amma idan bai nuna ba, kawai ka yi ta jiransa. Abin da ya fi canza mu a yayin da muke jiran Allah shine addu'a. Yin kusa da Yesu, domin idan mun bashi lokaci da yawa za mu dinga kama da shi sosai. Haka yake ko alakar mu da juna, idan kana nan tare da mutum a kowane lokaci, za ka ga ka fara zama kamar su ko ka fara yin abubuwa kamar su. Shi yasa ya sa zama da mutanen ƙwarai na da muhimmanci sosai. Idan kana nan kullum da mutanen da ke gunaguni a duk lokuta, ba da jimawa ba kai ma za ka fara yin hakan. Amma idan kana nan kullum da mutane masu karamci, mutane masu godiya, ba da jimawa ba kai ma fa za ka tsinci waɗannan halayen. To bari in gaya muku, Yesu yana cike da halaye masu kyau.
Saboda haka idan kana nan tare da shi kullum, za ka dinga zama kama da shi. Za ka yi magana da Allah. Ana kiran yin hakan addu'a. Kuma shi magana da Allah ne kawai da kuma sauraronsa domin ya baka amsa, kuma yana ba da amsa a hanyoyi da yawa, musamman ta maganar Allah. Amma a wasu lokuta abin da za ku ji shine wani ɗan ƙaramin murya a cikinka, kuma kawai dai za ka san abin da kake buƙatar ka yi. To an maishe mu daga mulkin duhu zuwa mulkin haske, muna da sabuwar sha'awa. Muna son mu zama kamar Yesu, amma dole mu dogara gare shi domin ya canza mu. Romawa 12 aya 2 ya bayyana mana dalla-dalla abin da ya faru. Ya ce, kada ku biyo wa duniyan nan zamanin nan. Ƙera kanku yadda take a waje da al'adunsu na ganin ido, amma ku bar halinku ya sake, ku tuna ba sauya ba, amma ku sake ko canza ta sabunta halinku ɗungum. To, kafin mu karɓi Kristi, yawanci tunaninmu ba daidai ba ne. Duniya da hanyoyinta ta shafi yanayin yin tunaninmu. Amma yanzu kwatsam, muna da sabon rayuwa, mu sabon halitta ne a cikin Kristi. Muna da sabon manufa. Muna son mu zama kamar Yesu. Amma kafin halinka ya canza, hankalinka sai ya canza. Kuma yadda hakan ke faruwa shine ta karanta maganan Allah ko sauraro kamar yadda kuke saurara na a yanzu. Hankalinku na sabuntawa a yayin da kuke jina. Ta sabon ra'ayinsa da sabon dabiyarsa. Domin ku tabbatar ma kanku, ina son wannan wurin, domin ku tabbatar ma kanku abin da yake kyakkyawa, abin karɓa da cikakken nufin Allah. Wato Allah yana da kyakkyawar shiri domin ku. Kuma za ku iya sani menene kyakkyawar shirin, amma ba zai taɓa faruwa a rayuwarka ba sai in ka karanta maganar Allah, ɗauki lokaci tare da Allah, sannan ka sa ya canza ka. Ya ce ku saɓanta hankalinku domin ku tabbatar. Domin haka za ku iya ganin tabbacin kyakkyawar shirin da Allah ke da shi a rayuwarku. Zan gaya maku, Allah ya canza rayuwata sosai. Ya canza ni, ya canza rayuwata. Amma ina tafiya tare da Allah na shekaru 45, kuma ina karanta maganarsa na shekaru 45. Zan kuma iya gaya maku, ban sauya ba. Amma na canza kuma ina kan canzawa. Na gaskanta cewa Allah zai ta aiki tare da mu yana canza mu har ranar da Yesu ya dawo ya ɗauke mu. Saboda haka, idan baka nan a inda kake so, maimakon ka dinga jin ɓacin rai da kanka, ka gode wa Allah cewa baka nan a inda kake a da ba. Ku yi murna da ci gaban da kuka samu, sannan ku yi addu'a akan abubuwan da suke buƙatar canji. A Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 18 ya ce mu da kanmu kuma. To zan yi karatu daga fasara mai ƙarin haske, mu dukanmu kuma fuskokinmu ba lulluɓi. Yanzu bari yi maku bayanin abin da nake nufi. Domin mu muna ta kallo a cikin maganar Allah kamar a madubi, ɗaukakar Ubangiji, ana sauya akai-akai ko canza zuwa kamanansa zuwa kamanin Kristi. Yanzu, me yasa ya ce kamar ba lulluɓi? To, sa'ad da Musa ya je saman tudu ya karɓi umarni 10 daga wurin Allah domin ya karɓi doka. A yayin da ya sauko, akwai ɗaukaka a fuskarsa har sai da ya sanya lulluɓi a fuskarsa. Amma yanzu muna rayuwa a cikin wani sabon zamani. Yanzu muna da sabon alkawari da Allah. Ba dole ba ne mu bi doka, amma muna da Ruhu Mai Tsarki a cikin cikinmu, kuma muna bin shiri da jagorar Ruhu Mai Tsarki, wanda zai shigar da mu cikin tsarki. Asali dai doka na da tsarki, kuma da wani zai iya kiyaye su duka, za su iya yin rayuwa mai tsarki. Amma Allah ya bayar da dokan domin ya tabbatar ma mutum cewa ba za a iya kiyaye su ba, cewa yana buƙatar mai ceto. Saboda haka mun san da cewa muna buƙatar mai ceto, mun karɓi Yesu a matsayin mai cetonmu. Amma idan ka karanta maganar Allah ka yi shi kamar ba lulluɓi a fuskarka, wato ba za ka karanta shi kamar doka ba. Dole ka karanta shi kamar haka, waɗannan ne abubuwan da Allah, wannan ne da Yesu yake yadda yake son in zama kenan, amma ceto na bai Dangana ga haƙurina ba, ya dangana ne ga abin da Yesu ya yi a kan gicciye, ya dangana ne ga jinin da ya zubar domin ya biya zunubaina, kuma ya dangana ne ga bangaskiya na a hakan. Sa'an nan kuma saboda abin da ya yi mani, ina son in yi abin da yake so in yi. Saboda haka bari mu duba misali kamar Kolosiyawa 3:12. Ni mai bi ce, ina karanta maganar Allah, ina karanta littafin Kolosiyawa da na isa Sura 12. Saboda haka sai ku ɗauki halin tausayi da kirki da tawali'u da salihanci da haƙuri idan ku zaɓaɓɓe ne na Allah, tsarkake ƙaunatattu. To dakata dakata na minti ɗaya, ba ni da haƙuri sosai. Ba a kowane lokaci nake da kamun kai da kaskanci ba, kuma zan iya fin haka kirki. Sannan ina ganin nan yadda Yesu yake, kuma na ga cewa yana sa in yi sha'awar zamar hakan. Amma idan na karanta shi a matsayin doka, zai hukunta ni. Zan ce dakata dakata na minti ɗaya, wayyo. Kuma idan na dinga karanta shi zan ƙara jin ba daɗi game da kaina, zan ƙara ganin laifina. Amma idan na riga na san cewa Allah yana ƙaunata kuma na riga na shirya shi ta bangaskiya na a cikin Kristi, sannan zan iya zuwa kamar ba lulluɓe a fuskata. Ba na ganin maganar Allah kamar doka da dole ne na kiyaye, idan ba haka ba ba zan shiga aljanna ba. Ina ganin shi kamar abin da nake son in yi ne saboda ƙaunata ga Ubangiji. Ba na yi ma Allah biyayya domin ya ƙaunace ni ba, ina yi masa biyayya domin yana ƙaunata. Kuma littafi mai tsarki ya ce sa'ad da muke masu zunubi ya mutu domin mu. Wayyo ni. Saboda haka idan na duba cikin nan kamar ina kallon cikin madubi ne, kuma ina ganin kamannin Kristi. Kuma littafi mai tsarki ya ce ana sauya mu, mu ɗauki kamanninsa cikin ɗaukaka zuwa ɗaukaka zuwa ɗaukaka, ɗan kaɗan a lokaci guda, ɗan kaɗan a lokaci guda. Saboda haka zan iya karanta wannan wurin sai in ce to Yesu, bani da haƙuri kamar yadda ya kamata. Kana iya taimaka mani ka canza ni a wannan ɓangaren? Yanzu fa ko da yin addu'a baya nufin nan da nan zan zama mai haƙuri ba. Wataƙila yana nufin zan samu wasu gwaji da za su ba ni zarafin yin haƙuri. Idan ka yi nazarin Girkanci ya ce, wannan kalma haƙuri kalma ne da ina iya haɓaka haƙuri ne kawai ta jarabawa. To ban cika damuwa da hakan ba, dama ba haka ake nufi ba. Amma yaya za mu yi haƙuri idan ba mu taɓa samun abin da zai sa mu yi haƙuri a kai ba? To wataƙila ina da akawu a katin sai da kayan miya kuma ba ta sauri sa'an nan tana yin kuskure. To yanzu sai na tuna cewa na karanta Kolosiyawa Sura 3:12 jiya, kuma ina jin kaina na fara rashin haƙuri, saboda haka nan da nan zan iya fara addu'a a cikin zuciyata, ya Allah ka taimake ni in yi haƙuri da matar nan. Kuma da fatan zan yi in kuma yi abin da Allah yake so in yi. Idan ba haka ba dole in yi tuban zunubi na zai yafe mani, sannan kuma dole sai na sake yin wannan jarabawar. Kuma a gaske lokuta da yawa sai mun zagaye wannan tudun sau da yawa kafin mu iya yin abubuwa kamar yadda Allah yake son mu yi. Albishirin shine a duk lokacin nan Allah na canza ku, kar ku ji ɓacin rai game da kanku ko ji kamar an hukunta ku ba. Kawai ku yi godiya cewa yana ƙaunar ku sosai, domin hakan ba za ya bar ku a yadda ya same ku ba. Hallelujah! Zai same mu a inda muke, amma ba za ya taɓa barin mu a wurin ba. Allah na matuƙar ƙaunanku. Ba zai iya barin ku a cikin zunubanku ba. Ina fatan kuna fahimtar abin da nake faɗi idan kuna karanta littafi mai tsarki kamar doka. Idan kun zo da lullubin doka akan fuskar ku, to kuna yanke ikon da yake da shi na canza rayuwarku ya kuma maishe ku zuwa kamaninsa. Wannan kalma canji na nufin sauya yanayin abu ko canza kamanan abu ko kuma a canza shi gaba ɗaya. To, sa'ad da kuka karɓi Yesu a matsayin mai cetonku kuna samun sabon yanayi. An maishe ku daga mulkin duhu zuwa mulkin haske, kuma an canza ku daga cikin cikinku a ruhunku An canza ku. Kuma a wasu hanyoyi da zarar an sake maka haifuwa ka karɓi Yesu a matsayin mai cetonku, yakan zama kamar akwai yaƙin da aka fara yi a cikinka. Domin yanzu ruhunka na buƙatar abu ɗaya kuma jikinka kuma ya saba da tsohuwar hanyarsa, kuma yana son ya yi abubuwa a tsohuwar hanyar. Za a iya samun wasu abubuwan da bayan an sake haifar ka za ka ji ɓacin rai idan ka yi su, amma a da kana yin su kuma baka jin wani ɓacin rai kwata-kwata. Domin yanzu baka na a cikin duhu kuma kana cikin haske ne. Sauyawa na nufin a kai daga wani wuri zuwa wani wuri daban. Ko ka shiga aljanna ba tare da ɗanɗana mutuwa ba, kuma mutane biyu ne kawai suka taɓa yin haka. Daga wuri ɗaya kawai a koma wani wuri daban nan da nan. Amma Allah yana da tsarin yadda yake canza mu. Fitowa 17 aya 1 ya ce dukan taron jama'ar Isra'ila suka tashi daga jejin Sin suna tafiya daga zango zuwa zango. Ina son wannan. Kun san Isra'ilawa sun fito daga bauta a Masar. Musa ne ya fito da su. Kamar yadda mu ma aka fitar da mu daga bautar Shetan ta Yesu. Sai suka je cikin jeji zuwa ƙasar alkawari. Kuma yawancinmu haka muke, an sake haifar mu, amma muna nan kamar muna kan yin rayuwa a jeji domin ba mu san halin da ya kamata mu yi ba, kuma akwai halayen da muke ƙoƙarin mu daina har yanzu ba mu girma a cikin ruhaniya ba. Kuma za mu fita daga wannan jeji bi da bi. Allah ya yi aiki da mu akan wani abu, sa'an nan a ƙarshe ya canza. Wataƙila za mu ɗan huta na lokaci kaɗan sai kuma ya fara aiki akan wani abu daban. Babu wani wanda yake kallo na a yanzu mai yiwuwa da Allah baya aiki akan wani abu a rayuwarsa. Amma ina gaya maku kar ku ji ɓacin rai game da kanku saboda hakan. Ya kamata ka yi murna kuma ka yi biki domin Allah na ƙaunar ka sosai har yana son ya taimake ka ka canza zuwa kamani Yesu. Dukan taron jama'ar Isra'ila suka tashi daga jejin Sin, suna tafiya daga zango zuwa zango bisa ga umarnin Ubangiji. Suka yi zango a Refidim. Amma ba ruwan da jama'an za su sha, amma Allah ya tanada musu ruwa daga dutse. Kuma dutsen nan da ke kashe ƙishirmu yanzu Yesu ne. Ina son wannan Sura a Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 1 da 2. Sa'ad da Ubangiji Allahnku ya kai ku ƙasar da kuke shiga ku mallake ta, zai korar muku da al'ummai da yawa, su Hitiyawa da Girgashawa da Amoriyawa da Kan'aniyawa, da Fariziyawa da Hiwiyawa da Yebusiyawa. Za kuma iya cewa makwabci marasa fara'a, mugayen shugabani. Dukanmu muna da namu ire-iren abubuwa mara daɗi, waɗannan makiya ne. Waɗannan su ne mutane da sai sun ci nasara a kansu kafin su ɗauki ƙasar Masar. Kuma Allah na da alkawari domin ku, amma akwai makiyanku da za su yi ƙoƙarin su ga ba ku same su ba. Kuma ana an ce sa'ad da Ubangiji Allahnku ya bashe su a hannunku, ba za ku iya yin nasara akan makiyanku ba sai Allah ya bashe su a hannunku. Kuka kuma ci nasara a kansu sai ku hallaka su sarai. Fasara mai ƙarin haske ce, kada ku yi alkawari da su, kada kuma ku yi masu jinƙai. Yanzu bari in ba ku misali, ina da damuwa sosai da tausayin kai. Kuma jin tausayin kai zunubi ne, duk abin da ba na bangaskiya ba ne zunubi ne. Tabbas ba a cikin bangaskiya ne nake tausayin kai ba. An ci mani zarafi na sa'an da nake ‘yar yarinya, saboda haka duk abin da ya faru da ni a bayan hakan ina ganin laifin cin zarafin da aka yi mani ne. Duk sa'ad da ban ji daɗin yadda wani rana ya tafi ba, ko bayan da na auri Dave, duk sa'ad da bai yi abin da nake son ya yi ba, ko sai in tausaya ma kaina, to Ubangiji ya fara nuna mani cewa wannan ba daidai ba ne da kuma ya kamata haka ya canza daga rayuwata. Ya yi magana a zuciyata wani lokaci ya ce za ki iya ki zama mai tausayi ko mai iko, amma ba za ki iya zama duka biyu ba. Yana fahimtar da ni cewa dole in daina tausayin da nake ji ma kaina idan ina so in sami ikonsa a rayuwata. Sai na fara kaɗan a lokaci guda ina sakin dukan abubuwan, amma ban sake su gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba, domin a jefi-jefi zan zo in koma ina tausayin kaina ko na minti 10 ko 15 ne kawai. Kusa wasu lokuta muna son kawai mu zauna muna tausaya wa kanmu, a sha kofi tare da malam da malama tausayi.
To bana yin hakan kuma a yanzu, godiya ga Allah da ya cece ni gaba ɗaya daga wannan sa'ad da ya ba da makiyin nan a hannuna, dole ne in halaka su gaba ɗaya. Alal misali, makiyinka fushi ne, kana da mugun fushi. To, kaɗan da kaɗan kana ci gaba kuma kana gyaruwa a duk lokaci. Amma ba za ku iya yin kwance da fushi ba, ba za ku iya tunani, to zan yi fushi kuma zan yi hakan har kwanaki 4 ko 5, sa'an nan in daina ba. A'a, duk sa'ad da Allah ya fahimtar da kai, kana buƙatar ka ce, ya Allah, ka taimake ni in sake wannan, na san ba abin da kake so in yi ba ne, kuma ina so in yi abin da kana so in yi. Ina son wannan, dole mu hallaka su gaba ɗaya. Idan ina cikin fushi da kuke fatan ku rabu da zunubi ba. Wasu lokuta tsarin ba mai sauri ba ne, musamman saboda rashin yarda na jikinmu. Bitrus ta 1 5 aya 10 ya ce, bayan kun sha wuya kuma ta ɗan lokaci kaɗan, Allah mai alheri duka zai cece ku kuma ya maishe ku abin da ya kamata ku zama. Kash, ina ji kamar kar a sake wannan kalma wuya a ciki ba, na gwammace kar in ji wuya, na gwammace kawai kar in jira, na gwammace kawai a canza ni. Zan so in sami damuwa da fushi a wata rana sai in gane shi in kuma ce, ya Allah, ka cece ni daga wannan fushin, kuma ba zan ƙara samun damuwa da fushi kuma ba. Amma ina da dama da yawa na yin fushi. Kuma kun sani ina kan yin fushi, fushi ba zunubi ba ne, amma abin da kuka yi da fushin ne zai iya zama zunubi. Littafi mai tsarki ce kada ma fushinku ya kai faɗuwar rana. Na yi fushi da wani a makonnin bayan da suka wuce, kun san tsawon lokacin da ya ɗauka, kamar dai mintoci 10. Domin dai yanzu na fi sani, na san da cewa ba yadda Allah yake son in rayuwa ba kenan. Na san kawai zai cutar da ni ne. Littafi mai tsarki ce lokacin da muke fushi ba za mu so ba wa shetan wani irin zarafi a rayuwarmu ba. Saboda haka duk abin da Allah ya ce mana mu yi domin mu ne, ba domin wasu ba ne, domin mu ne. Yana cutar da ni idan ina cikin fushi. Yana cutar da ni idan na ɗauki rana guda ina tausaya wa kaina. Yana cutar da ni idan ban kyautata ma wasu ba, domin za mu girba abin da muka shuka. Idan na yi wa wasu jinkai, zan sami jinkai a lokacin da nake bukatarsa. Idan na yi wa mutane kirki, ni ma za a yi min kirki lokacin da nake bukatarsa. Dole ne ku gane cewa ba za ku iya ceton kanku ba, dole ne ku jira Allah. To wannan zancen wuya fa. Bayan kun sha wuya kuma ta ɗan lokaci kaɗan, Allah mai alheri duka zai cece ku ya kuma maishe ku abin da ya kamata ku zama. Ina ganin wuya na zuwa ne a lokacin da muka gane cewa muna da matsala. Har sai Allah ya cece mu daga wannan matsalar, domin idan na san akwai matsala amma kuma ban iya kawas da shi ba, to zan ji wuya a cikin jiki, domin ina so in zama abin da Allah yana so in zama, kuma kyakkyawar abu ne yana son hakan. Ina kuma ganin jirawan yakan sa mu san da cewa ba za mu iya ceton kanmu ba, dole ne mu jingina a gare shi, idan ban da shi ba za mu iya yin komai ba. Ba za ku iya canza kanku ba, ba za ku iya sa kanku ku zama abin da Allah yake so ku zama ba. Za ku iya yin addu'a ya taimake ku. Kuma bayan ya taimaka muku za ku iya mayar masa da duk yabo da ɗaukaka. Za ku iya karanta maganar Allah, za ku iya yin addu'a, za ku iya yin zumunta da shi da yin duk abin da ya ce ku yi. Amma ba za ku iya canza kanku da ikon kanku ba. Aikin jiki dole ne zama aikin Ubangiji a rayuwarmu, ba na jiki ba. Aikin jikinmu shine ƙoƙarinmu na yin aikin Allah da ƙarfinmu. Amma alheri shine ikonsa da ya zo mana. Yana taimaka mana mu zama abin da yake son mu zama. Allah yana canza mu, amma yana yin shi kaɗan da kaɗan ne. Daga ɗaukaka zuwa ɗaukaka. Kun san me albishirin? Kuna iya more rayuwarku a yayin da Allah na canza ka. Yanzu akwai abu ɗaya da ya kamata ku yi kuma shine, kar ku kawar da tsammani. Wannan kalma ci gaba na samuwa sosai a cikin littafi mai tsarki. A yayin da muka ci gaba da maganar Allah, littafi mai tsarki ce, an canza mu zuwa kamaninsa. A yayin da muka ci gaba a maganan Allah, za ku san gaskiya, gaskiya kuma za ta yantar da ku. Ina ganin ɗaya daga cikin fa'idodi mafi girma da na samu a rayuwata shine na ƙi in kawas da tsammani. Bana na inda nake buƙata in kasance, amma godiya ga Allah bana na inda nake a da, kuma ba zan kawas da tsammani ba. Har sai ranar da Yesu ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gida domin in zauna tare da shi.
Kar ku zama irin masu kawar da tsammani a sawake, ku zama irin waɗanda za su ce, "Ban damu da ko sau nawa ne Shaiɗan zai gaba da ni ba." Mai adalci yakan faɗi har sau bakwai, amma yana tasowa kuma.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.